Sunna TV. Manara, akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yawwa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Ai ba magana. Masha Allah.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 27 ga watan biyu shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa wa marayu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka, Allah ya ƙara buɗe muku ƙofofin arzikinsa. A yau akwai wani ɗan uwa ba baƙo a wannan majalisi ba, Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad, wanda yake zaune a Bangkok a can ƙasar Thailand. Idan ba ku manta ba, da shi da abokansa daga can ƙasar Thailand, duk shekara sai sun aiko da gudunmuwar marayu a wannan majalisi. Ba zan manta ba, bara ma sun aiko wa marayu da gudunmuwa ta naira miliyan 1. To bara ma Alhaji Abubakar Sadiq yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ya ce gaisuwa ta musamman da fatan alkhairi ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da babban sakatare General Sheikh Kabir Gombe da shugaban kwamitin marayu Alhaji Abdullahi Digi da Alarama Ahmad Suleiman da dukkan masallaci jama'a da ke taruwa ke gabatar da wannan darasin tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya ce duka ku gaba ɗaya yana yi muku sallama ta addinin Musulunci. Ba ji kuma ansa ba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce kuma yana mana barka da azumi. Ya ce muna godiya ga dukan waɗanda suke taimakawa wajen gudanar da tafsiri da ayyukan taimakon marayu da 'yan agaji da ke kula da ayyukan masallaci. Ya ce jazakumullahu khair, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Kullum muna kallon tafsiri daga nan ƙasar Thailand. Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad Bangkok daga ƙasar Thailand. Ya ce to a bana ma ga gudunmuwarsu ta marayu. Sun aikowa ta hannun wannan bawan Allah, sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2. Lillazina ahsanul husna Bara sun aiko mana da miliyan 1, shi Alhaji Abubakar Sadiq.
wa ziyada.
Bana kuma sai ga miliyan 2 ta yi tsalle ta dirko a cikin Asusun marayu.
asusun marayu.
Sai ga alert, foreign alert daga Bangkok. To muna addu'a, Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin ya Rabb.
Zama da kuke yi a ƙasar Thailand kuma Allah ya tsare mana ku. Kada Allah ya bari wata musiba ta same ku, kada Allah ya bari ku ga baƙin ciki a wajen kasuwancin ku da abokanan hulɗar ku.
Amin. Amin ya Rabb.
Sannan Allah ya tsare muku imanin ku, ya tsare muku mutuncin ku. Kuma gudunmuwa da kuke yi wa marayu, Allah ya saka muku da alkhairi. Da mu da ku, Allah ya sa duka aljannar firdausi ta zama koma a gare mu da samun maƙwabtaka da manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fidahu abi wa ummi. Daga nan sai Hajiya Zainab Abdulaziz Yari. Hajiya Zainab Abdulaziz Yari, a Shatiman Mafara, sannan Marafan Daular Usmaniya. Ranar na faɗa wajen tafsiri, na ce a halin yanzu a dainan Afirka ta Yamma ba mu san bawan Allah da Allah ya sauƙaƙe masa taimakon al'umma da dukiyarsa ba kamar wannan bawan Allah. Ba Najeriya ba, Afirka ta Yamma. Allah dai bai gwada mana ba. Na san cikin Ramadan ɗin nan an aika da shinkafa sassa na Najeriya da kayan abinci. In Allah ya yarda, da wanda aka aika da wanda ake aikawa, in Allah ya yarda ya kai sama da tirela 500. Ba wai tirela 500 ba, sama da haka in Allah ya yarda. Wannan shi zai gwada muku har yanzu akwai mazaje masu kamantawa. To wannan iyalinsa ce, Hajiya Zainab, ‘yarsa ce Hajiya Zainab Abdulaziz. Ta ce ita ma irin wannan aiki da mahaifinta yake, ita ma ba za a bar ta a baya ba. Ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Daga nan akwai, na'am, Hajiya Zainab, muna addu'a Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya ƙara wa arzikinki albarka, ya ƙara wa iliminki albarka, ya tsare ki da mugun ji da mugun gani, ya tsare ki daga muguwar kishiya. Allah ya hana muguwar kishiya shiga gidanki. In mijinki ya ganta matsiya ce, ya ganta baki gidan kamar bayan tukunya. In zai je gidansu fira ya matan kai, sai dai gashi ya dawo ɗakin ki, bai san yadda aka yi ba. In ya ce nan ina ne, ki ce ɗaki na. Da mu da ke duka Allah ya azurta mu da shan ruwa Alkausara tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alƙiyama.
sallallahu
In ba miji kuma, Allah ya bata miji mai albarka. Allah ya bata miji mai albarka. To tana da miji, Allah ya ƙara masa albarka. Da ita da shi, Allah ya sa duk aljanna ta zama koma a gare mu da mu baki ɗaya. Daga nan akwai Urban Shelters Limited.
Urban Shelter.
Wannan kamfanin ba kuma ta ba duk shekara da aiko marayu gudunmuwa. A wannan karo ma Urban Shelter Limited sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Wannan kamfani Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara wa jarinsa albarka. Duk inda zai sa dukiyarsa ya samu riba ta halal, Allah ka nuna masa. Duk inda zai zuba dukiyarsa ta ba da ruwa a samu asara da dariyar maƙiya, Allah ka bashi ikon kaucewa bai zuba dukiyarsa ba a ciki.
Amin.
Ma'aikatan wannan kamfani, Allah ya ƙara musu albarka. Inda albashinsu ya gaza, Allah ya buɗe musu ƙofar halal da za su cika ta. Daga nan akwai Sanfa Construction Company Limited. Shi ma wannan kamfani ya saba aiko marayu da gudunmuwa. A wannan karo kamfanin Sanfa Construction Company Limited sun aiko marayu da gudunmuwa kuɗi ₦500,000. Allah ka saka wannan kamfani da albarka. Allah ka ƙara wannan kamfani albarka, ka bunƙasa tattalin arzikin shi.
Amin.
Ya Allah, ka ƙara nuna musu inda za su yi dukiyar su samu riba ta halal. Akwai Asiya Muhammad, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta ₦100,000. Asiya Muhammad, Allah ya miki albarka. Allah ya dukiyar ki albarka. In yayin kina da rai, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Idan kina da miji, Allah ya masa albarka. Idan baki da miji, Allah ya baki mai albarka. In kina da yaya, Allah ya musu albarka. In baki da su, Allah ya baki masu albarka. Daga nan sai Ibrahim Inuwa ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Ibrahim Inuwa, Allah ya dukiyar ka albarka, ya rayuwarka albarka. Allah madaukakin sarki kada bari ka ga bakin ciki a cikin rayuwarka. Allah ya sa mako mu gaba da aljanna firdaus ran tashi alkiyama.
Amin.
Alhaji Sani a nema daga Ibi. Alhaji Sani, kana da gaskiya, gara a tashi a nema. Kuma wajen nema a nemi me?
Halal.
A nemi halal. Alhaji Sani a nema ya ce bayan ya nemo, ga kuma gudunmawa marayu ₦20,000. Allah ya ƙara sawa neman ka albarka.
Amin.
Allah ya raba ka da talauci, ya buɗe maka ƙofofin arzikinsa. Wasu bayan Allah su bakwai sun aiko marayu ₦10,000 10,000, jumla ₦70,000. Allah, waɗannan bayi naka ka san su, ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka tsare su daga duk abin da suke tsoro duniya da lahira. Waɗanda suke ba da gudunmuwa daga masu 5,000 zuwa sama sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi daga ₦100 zuwa 5,000 zuwa sama, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦175,200. Ya Allah, dukan su kasan su, Allah ka tsare su daga talauci.
Amin.
Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara.
Amin.
Mutanen masallaci, kamar yadda suka saba kullum, yau ma sun aiko da gudunmuwa ₦23,750. Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya ba da tarwa a cikin wannan gudunmuwa, Allah ya san shi. Ya Allah, ka karɓi wannan gudunmuwa ta su, kare ne ta, ka sakanka musu da lada kamar girman dutsen Uhudu.
Amin.
Abin da aka tara gudunmuwa na marayu a yau shine ₦4,988,950. An ji lissafin? 4,988,000 da kuma ₦950. Bayan wannan, tatba'uha radifa. Honorable Abubakar Hassan na Laraba, Honorable Abubakar Hassan na Laraba daga jihar Nasarawa, ɗan majalisa ne na tarayya. Honorable Abubakar Hassan na Laraba, da kaga gemunsa ka san da gaske ake yi. Da kaga da ya sha gemu, kai ka san cewa magana ba ta wasa ba ce. Honorable ya aiko da gudunmuwar shinkafa, buhunan shinkafa 25 kg, 25 kg. Ya aiko da gudunmuwa ta buhu 300 ta hannun Alhaji Aliyu Jamfalan, protocol na ƙungiyar Izala ta ƙasa. Ya ce wannan shinkafa buhu 300, yana da labari cewa kwamitin marayu takan raba kayan abinci wa marayu, kuma kayan abincin da siyowa ake yi, musamman shinkafa. Ya ce to a ɗauki buhu 150 a ba kwamitin marayu, yadda shinkafa sun zo su nemi cikato, amma dai ga gudunmuwa fara kawo. Ya ce kuma masallaci ya ga yadda ake ta gwagwarmaya bayan tafsiri da ake, ga tarawihi, ga sauran aikace-aikace na ibadu, kuma duka jami'ai ne bayan Allah ke gudanar da waɗannan aikace-aikace. Ya ce to shi ma masallaci an ba shi shinkafa buhu 150. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Ya Allah, duk burin da yake da shi akan al'ummarsa, Allah ka biya mashi.
Amin ya Rabb.
Allah ka cikata masa duk wata kyakkyawar manufa da yake da ita akan al'ummarsa.
Amin ya Rabb.
Da duk wani buri da yake da shi akan al'ummarsa, Allah kar ka bari ya fere. Kada a manta, account number Na marayu 0004553753.
Na marayu.
Zan maimaita: 000 45 53 75 3, 000 455 3753. Banki Jaiz. Suna account ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja.
Insha Allah.
Ku ci gaba da taimakon marayu. Allah ba zai daina taimakon ku ba matuƙar kuna taimakon marayu. Kullum ina gaya muku, Najeriya ba mutanen kirki aka rasa masu son su ɗauki dukiyarsu su taimaki addini ba.
Na'am.
Ta'aziyar yaran nan.
Ba mutanen kirki aka rasa ba. A matsalar da muke samu a Najeriya shine ina amintaccen da za a dankawa saƙon ya isa inda ya kamata ya isa. Wannan shi da abin da yake damu mu a Najeriya. Ba masu ba da ne babu ba, amma ina masu amana da in an danka musu abin zai isa inda ya kamata ya isa. Duk lokacin da jama'a suka gamsu da in sun ba da gudunmuwarsu ba kare ba gara ba zago, aikin da aka ce za a yi da shi za a yi da shi, to wallahi sai ka samu bayan Allah wanda za su yi mai za su taimaka. Amma in za ku ce a ba Allah rance, ko kuma ku lallaba ku ranta a ciki, ko ba biya za ku ba. In za yi magana ku ce ai kayan Allah ne ku karanta. Duk yadda kuke da zaƙin baki, sai Allah ya tona muku asiri, al'umma sun gane ba gaskiya yake ba, sun watsar da ku. Shi yasa kuka ga mutane da dama sun fara sun kasa, saboda me? Rashin iya riƙe amana. Bayan Allah ya suka kai ga su rasa za su dogara da shi, da sarakuna za su dogara, ko da 'yan siyasa za su dogara, ko da malaman addini za su dogara, ko da wa za su dogara, su rasa. Har yanzu mutane in sun ga a shugaban Sheikh Abdullahi Bala Lau zai ce a tara gudunmuwar fatun layya, haka ne? Inyamuri zai ɗauko fatarsa tun daga Enugu, ya biya wa fatar kuɗin mota a kawo ta nan headquarter nan Abuja. Kuɗin motar ya fi kuɗin fatar. Kuɗin motar? Amma tun da aka ce kawo fatar zai biya, sai an kawo. Saboda me? Eh? Ya gamsu. Ya san in shugaba ya ce ku kawo mu yi kaza, to abin da aka ce za a yi, idan sama da ƙasa za ta haɗu saboda rikici, sai an yi wannan. Wanda ya sa mutumin Lagos zai ɗauka ya kawo. Haruna Agaji Lagos sun taɓa ɗauko fatar ƙungiya tun daga Lagos a mota za su kawo nan Abuja, suka haɗu da bandits akan hanya, bandits suka sace su. Su masu kawo fatan aka ɗauke su aka shiga daji da su. Haruna Agaji Lagos, wasu ne ba kuma ta da shi a majalis. A dan taso Haruna Agaji Lagos so ganka. A dan taso daga nan gudu. A takbir. Kai da gani wannan gemu, ai ka san izala ba da wasa yake yin ta ba. Wallahi ba Allah da zai kawo fata sace shafi. Amma ana yin waya da shi, ya zai a karɓo shi? Wai shi tambaya yake, a je a tabbatar da fatar bayan Allah nan ta ƙungiya ba ta samu matsala ba, a tabbatar da ta isa Abuja. Ana kai da ake magana ya za a karɓo ka, ke kana magana fata, wai shi da ake tsare da shi ba shi ne damuwarsa ba. Ya za a yi fatar da aka ba shi amana ya kawo Abuja kada ta salwanta. Ga shi a tsaye kuna ganin shi. Don me zai ba da rayuwarsa har yana ganin fatar ta fi kama shi da aka yi muhimmanci? Saboda ya gamsu da abin da yake yi. Kai ka san daga nan ba za mu yi mutumin da ke zaune a Lagos wayo ba, wanda yake bakin teku da Turawa ke hulɗa. Har yana ka san dai ba za ka yi wannan wayo, amma ya gamsu da abin da ake aikin waye?
Allah.
Aikin Allah ne, aikin addini.
Ina so ku gwada min wasu da al'umma suka amince da su kamar haka. Duk inda Sheikh Abdullahi Bala Lau zai je ya gana da wani babban mutum a Najeriya, kun taɓa ganin shi shi kadai? Sai da suwa? Tawaga. Wani malamin duniya da kuka taɓa ganin zai je ga gwamna ya ko kwashi tawaga tafi ne? Kuma idan aka je sai ya sa a yi rikodin abin da aka yi a wurin, kuma an yaɗa wa duniya ta gani. Saboda me? Amana ta shugabanci. Amana ta shugabanci. Ana ƙara ba mu iko riƙe wannan amana. Ga mutum daga Bangkok ya aiko da gudunmuwa, cikin Turawa yake. Turawa ma na Thailand. Kai kuma ka san dama da 'yan China, da 'yan Thailand, da 'yan Singapore, wayannan 'yan gajejjeru masu ƙananan ƙananan idanun nan. Duniyar ba su ba da tsoron su take saboda jarababben wayansu. Har Kano sun shigo da suna da za su ƙwace ta. Amma yana ce yana bibiyar me ake, ya gamsu da abin da ake yi. Addini ake ginawa. Wahala suka sha, suka samu kuɗinsu, amma daga can suka ga ya kamata su aiko a aikin addini saboda gamsuwa da abin da ake yi. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Ana rama muna cikin Suratul Tauba.
Na'am.
Ina za mu tashi?
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله خير.
Eh?
Haka ne? أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير.
Yayi.
أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah maɗaukin sarki ya ce, afaman assasa bunyanahu, yanzu wanda ya assasa ginin shi ala taqwa min Allah, akan tsoron Allah, akan taqwa, babbar magana. Ya assasa gini akan me? Akan taqwa.
Na'am.
Warduwa da neman yadda Allah.
Na'am.
Wannan shi fi komai wahala. At-taqwa. Eh? Da kuma ɗalabu mardatillah. Kai abubuwa don komai ba sai don kawai neman yadda Allah. Allah kaɗai kake so yadda da kai. Mutanen anguwarku sun yadda da kai, ba su yadda ba, ya rage nasu. Matarka ta yadda da kai, ba ta yadda ba, ya rage nata. A mun yadda da kai, ba mu yadda ba, oho. Sun yadda kai, ba su yadda ba, oho. Kai dai dan wa kai?
Dan Allah.
Bukatar ka Allah ya yarda da kai. In Allah ya yarda da kai, kai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan da attaqwa. Attaqwa. Attaqwa shine tsantsar bin umarnin Allah da gujewa hanin Allah. Shine attaqwa.
Na'am.
Ittiba'ul awamir wajtinabun nawahi.
Wajtaba. Na'am.
Shi yasa ita taqwa ita ce take sha makancewa tsakanin bawa da azabar Ubangiji. To yanzu wanda ya asasa ginin shi akan wannan foundation din, khairun, shi ya fi alheri, amman asasa bunyanahu, ko kuma wanda ya asasa ginin shi ala shafa jurufin, a bakin wani wawa keke rami, harin kuma mai tuzgawa, kuma dai asasa ginin a bakin wannan ginin mai tuzgawa, fa fara bihi fi nar jahannam, da ya tashi tuzgawa da shi sai ya tuzga da shi cikin wutar jahannama. Allah ya ce waɗanda mutane guda biyu wane ne mai hankali a cikin su? Ai ba sai an faɗa ba.
Gaskiya ne.
Shi ne wa na farkon. Kenan waɗanda suka asasa masjidu dirar, asasu bunyanahum ala shafa jurufin hari fanhara bihim fi nar jahannam.
Na'am.
Amma su mutanen Quba, a asasu Bunyanahum Ala taqwa min Allah Wa ridwanil khair.
Na'am. على تقوى. ورضوان.
Shi yasa yanzu ba wanda suka san dogon tarihi ba, in an ce ka gano ina Masjidu Dirar yake, ba kowa zai iya gane ina wurin yake ba. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai guda biyu ta ya ce ku je masallacin nan, ina so ku ƙone shi kuma ku rushe shi sai ya yi flat a ƙasa.
sallallahu alaihi
Wasu matasa da yan kudan bakin wake aiko suka zabura akan dawakai, suna zuwa abin da suka fara yi, ɗauko bakin wuta, rufin da ba kusan da ciyawa ake rufi, ba kwano ba ne, rufin shi suka fara cinna wuta. Ga dakarun sun zara takuba, in ka isa ka zo ka ce za ka watsa ruwa. Saman da ya ƙone, sannan suka sa magirbai da diga, sai da aka rushe wannan masallaci, aka yi lebur da ƙasa da shi. In wani ya isa ya sake ƙara tubali. Daga nan sun shiga tarihi, mummunan tarihi, sai ya zo Qur'ani ya ba da labarin su, saboda sun yi fada da wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Shi yasa duk mai fada da annabi, ba yadda za ka fada da annabi yanzu kamar kai fada da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ayya, wallahi kana bakin gaba, kana Bakin gaba.
bakin gaba.
Allah ka gafarta mana.
Amin ya rab.
Sai Allah ya ce wallahu La yahdi al-qawma zalimin, baya shiryar da mutane azzalimai.
la yahdi al-qawma adh-dhalimin.
Allah ka tsare mu da zama cikin mutane azzalimai. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Duk da an rushe wannan gini, an rushe wannan masallaci, an yi lebur da shi, amma Allah ya ce la yazalu bunyanuhum alladhi banaw, wannan gini wanda suka gina, inji Allah, ba zai gushe ba yana zama ribatan, ai shakka, kokonto, fi qulubihim, a cikin zuciyarsu. Wannan digon munafurcin da ya jawo suka yi wannan gini, to duk da an rushe ginin, wannan shakkar ta munafurci tana nan a cikin zuciyarsu, inji Allah madaukakin sarki.
Allah.
Kar ku ɗauka wai sun miƙa wuya, ba su miƙa wuya ba, inji Allah. Matsalar munafiki kenan. Shi yasa duk duniya ba mai hana tuba kamar munafiki. Da a baka munafiki guda ɗaya a ce ka tubar da shi, to ƙara a baka Donald Trump a ce ka musuluntar da shi.
Subhanallah. Ƙwarai kuwa.
A shi kafiri ne original, not photoscopy. Ana cewa munafiki wanda ya yarda ya kalmar shahada, ya imani da baki, amma cikin zuciya me ya ɓoye.
Kafirci.
Zalika bi annahum amanu thumma kafaru, ay amanu bi afwahihim thumma kafaru bi qulubihim. Bambanci tsakanin munafiki da kafiri kenan.
Na'am.
Shi yasa hatta wajen sharɗan tuba, Qur'ani daga Bakara har Nasi, da mushriki da ɗan bid'a da kafiri arne original da ɗan Kala Kato, da shi ya fi tafiya da munafukai. Duk wani jinsi na al'umma a musulunci, babu wanda Allah ya sa wa sharuɗa masu tsauri wajen tuba kamar munafiki. Conditions Allah ya sa masa kamin ya karɓi tuban shi, sannan conditions ɗin sun fi kowane irin dokoki wahala wajen cikawa. An raba suratul Nisa'i da Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Ya yi ragari.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Na'am.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Ya ku bayin Allah, ku saurara ku fahimci wannan aya da kyau. Wato aljannatu darajat.
Na'am.
Wan naru darakat.
Na'am.
Ita aljanna upstairs, ita kuma wutar jahannama downstairs. A gane bambanci?
Na'am.
To kana ƙara ƙasa, kana ƙara haɗuwa da bala'i a wutar jahannama.
Na'am.
Kana ƙara ƙasa, saman bala'i ne, amma ƙasa ta ɗaya ta fi saman bala'i. Ƙasa ta biyu kuma duk tana gaba da su.
Na'am.
Ƙasa ta uku kuma ta fi ta biyu zuwa sama. Eh?
Na'am.
Har zuwa ƙasa ta ƙarshe. Nan kuma inda bala'i ya gama samun gindin zama ke. Sannan kowanne rufi take da shi. Rufin akwai gwargwadon ƙarfinsa, akwai gwargwadon nauyin da zai iya ɗauka.
Na'am.
Saboda haka idan aka kwaso mutane aka zuba su, aka watsa su, idan nauyin zunubin su da ɗan sauƙi-sauƙi, sai rufin farko ya mai sai ya tare su, sai zama a nan za su zauna.
Na'am.
Idan aka zuba waɗanda zunubin su ya fi nauyi, wannan ɗakin ɗin ba zai iya ɗaukar su ba, sai ya kaga sai su burma shi su fasa, sai su wuce ɗakin na biyu. Shi ɗakin na biyu ya fi na farkon ƙwari, idan zai iya sai tallabe su. Idan zunubin su ya fi ƙarfin wannan, idan aka watsa su sai su burba na farko, su burba na biyu, sai su je nawa? Sai su je na uku. Shi ya fi na biyu da na ɗaya ƙwari. Idan ƙarfinsa zai iya tare su, to sai su zauna a wurin. To munafiki saboda bala'in da ya zo da shi, idan aka wurgo shi a jahannama zai fasa ɗakin na ɗaya ya wuce, ba zai iya tare shi ba. Ya samu na biyu ya ƙara fasawa, ba zai iya tare shi ba. Ya je na uku ya ƙara fasawa, ba zai iya tare shi ba, har sai ya isa darakul asfal, darak da can ƙarshe gaba ɗaya, inda daga nan babu inda za a je, sai nan zai iya tallabe munafiki ya zauna a wurin.
Inna lillahi.
Shi ne inda munafiqina fi darakil asfali minan nar. Allah ya ce shi yasa su waɗanda suna can ƙarƙashin jahannama, ƙarama wanda yake sama sama, wataƙila an zo ceto a ceto shi. To waɗancan da ke ƙarƙashin jahannama, Allah ya ce walan tajida lahum nasira, wallahi ba ka iya samu mai taimakon su, ba mai iya tsumbulawa ya taimake su, babu shi. Allah ka raba mu da sharrin munafurci.
Amin.
To bari ku ci. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai wanda suka bi tuba.
Suka
Mun samu condition na farko. Tuba kai ta isa ba ta isa ba. Wa aslahu, sannan suka gyara. Mun samu condition nawa?
Biyu.
Sun tuba, sun gyara, ya kamata a ce magana ta ƙare. A Allah ya ce wa atasimu tasamu billah.
Yawa.
Sannan kuma suka riƙe Allah gam gam bayan sun tuba sun gyara. Zaka ce magana ta ƙare. Sun tuba, sun gyara, sun riƙe Allah gam gam. Allah ya ce har yanzu da saura, wa akhlasu dinahum lillah, sai kuma sun tsarkake addinin su ga Allah. Duk duniya babu wanda Allah ya sa wa'annan sharuɗa guda huɗu wajen tuba sai munafiki.
Har yanzu ma ba a gama yadda da su ba.
Eh, wa'annan sharuɗa guda huɗu daga bakar hannasi babu wani wanda Allah ya sanya wannan sharuɗa. To ba shi zai ba ku tsoro ba. Sai Qur'ani ce to in sun cika wannan sharuɗa, sai ce fa ulaika ma'al mu'minina. Har yanzu Qur'ani ya san halin munafiki, bai gama yadda da shi ba. Har yanzu ba ce fa ulaika humul mu'minuna ba, ba ce waɗannan su ne mu'minai ba. Har yanzu Allah bai dai ba su certificate da imani ba. Ya san su mugayen criminals ne. Duk ana iya yin wannan, sannan daga baya gudu ka koma gidansa da tsamiya. Sai ce fa ulaika Ma'al mu'minin.
ma'al mu'minin.
To waɗannan su ne suke tare da masu imani. Sai Allah ya ce wa sawfa yu'ti Yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima.
Allahu al-mu'minina.
Allah bai ce wa sawfa yu'tihim ba, za a ba su su munafikan da suka tuba. Sai Allah ya ce kuma da sannu zai baiwa mu'minai masu imani lada mai girma.
Har yanzu Qur'ani bai gama yadda da wannan munafikin.
Allah.
Allah karɓa mu da sharrin munafurci.
Amin.
Munafurci bala'i. Sai Allah ya ce mai yawa da rama.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Na'am.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Na'am.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Da ku ce Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Malamai suka ce an-na'im la yudraku bin na'im.
Gaskiya ne.
Aljanna ba ta samuwa da bacci. An-na'im la yudraku bin na'im. A sha farfesu, a fasa kwai, ana soko dankali da cokali mai yatsu, a yage kwai, a birkide shi cikin ketchup, a hada da soyayyen plantain, a tura ya wuce, a ƙara soko wata ƙoda, liver and kidney.
Amin ya rab.
Ga ɗan shish kebab. Eh, ga AC mai sanyi tana hurawa. Kuma da ake so aje akwai sauran aiki ba. Jin daɗi ba ya samuwa ta hanyar jin daɗi. Duk sanda ga an ji daɗi sai da aka me?
Ina kan wahala.
Sai da aka wahala.
Gaskiya ne.
In ka ga ana jin daɗi ba wahala ba, to ba ya saba wahala tana gaba.
Sil'a.
Allah ka tsare mu da wahala gaba.
Amin ya rab.
Allah ce inna Allah, lalle Allah, ishtara min almu'minin, yayi ciniki da masu imani, ya biya. In dai kai mai imani ne, Allah ya ce yayi ciniki da kai kuma an biya, ciniki ya fada. Sai dai kai ba mai imani ba ne. A'a, me Allah ya saya a wajenka kuma da me ya biya ka? Me da aka ciniki akwai abin da
Aka
za a karɓa a wajenka, kai kuma akwai abin da za ka yi, Za ka karɓo, za a samu muƙabil.
Za ka bayar. Na.
Shi ne abin da ka bayar, kai kuma za ka karɓo a madadin shi.
Na.
Sai Allah ya ce to ga cinikin da aka yi. Abin da shi Allah ya saya a wajen masu imani shine anfusahum wa amwalahum.
Na.
Allah ya ce duk mai imani na sayi ran shi, na sayi duke shi. Inda kana da imani, ranka Allah ya saya, dukiyarka Allah ya saya, ya biya.
Na.
Kenan ran da waye? Na Allah ne. Dukiyar ta waye?
Ta Allah ce.
Ta Allah ce. Za ka iya yarda ka rasa ran
saboda dukiyar.
Saboda Allah.
Okay. Saboda Allah.
Za ka iya yarda ka rasa dukiyar saboda Allah. Za ka iya ka ɗauki ranka ba Allah, dukiyar ba ka ɗauka ka ba
Allah.
Wallahi da hadisi ne faɗi wannan magana, da ɗan Kala Kato ya ce wannan hadisin ƙarya ne domin zai karantar da ta'addanci, ta'addanci. Munafiki.
Ƙwarai kuwa.
Da hadisi ne faɗi wannan magana, da ya Kala Kato tuni su yi kwando mai wannan hadisin da sunan cewa yana karantar da ta'addanci. Sakarai, in ji wani mawaƙi mai ƙiran 'yan wuta. Na ba ne da faɗa ba, wani mawaƙi ne faɗa. Ana rama.
Karamakallah.
Da Allah ya sayi ranku, ya sayi dukiyarku, shi kuma Allah da me zai biya?
Na. Aljanna.
Sai Allah ce bi anna lahumul janna.
Shi kuma abin da zai ba masu imani shine zai ba su aljanna. Su ba shi ransu da dukiyarsu. Shi kuma ya ba su mai?
Aljanna.
Ya ba su aljanna. Da Allah, wa ya ci riba? Mai imani ne ya ci riba.
Imani ne.
Aljanna ba ka ci.
Wallahi.
Ya kuwa aljanna aka ce za a baka, baka ba ta ba. Ana raba wata yake kyakkyawa aljanna. Bi anna lahum Janna.
Janna.
Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillah. Shi yasa waɗannan masu imani da yake sun san Allah ya sayi ran nasu, ya sayi dukiyar tasu, zai zama yuqatiluna, suna yin yaƙi fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtalun. Haka ne? Wanda ne farko? Fa yaqtuluna Wa yuqtalun.
wa yuqtalun.
Suna kashewa, su ba ne Ana kashe su cikin hanyar wa?
Ana kashe. Cikin hanyar Allah.
Cikin hanyar Allah. Dan Allah zo na hadisi dan kara kata wani ce ta dace ke karanta ba.
Wallahi zai ce da.
Qur'ani ma nan gaba zai ce muku ta dace ne, ya fara da hadisi ne, ya gaba da nan sai ƙara suna.
Kafin nan Allah ya gama da shi.
Wai kuturu ya gama kasbi, sai ce mu ma ta nan muka fara. Allah ya ce wannan cinikin cewa zai ba su aljanna, zai biya aljanna, wa'adan alaihi haqqan, alƙawari ne a wajen Allah, kuma alƙawarin Allah gaskiya ne.
Na'am.
Sannan alƙawarin nan yana ina? Fi taurati, yana cikin at-taura, wal injil, yana cikin Injila, wal qur'an, sannan yana cikin alqur'ani mai girma. Alƙawari ne Allah ya musu. Allah ya ce wa man awfa bi ahadihi min Allah. Wa ya kai Allah cika alƙawari?
Babu.
Wa ya kai Allah gaskiya a wajen alƙawari? Allah ya ce to in dai har kun yarda ba mai cika alƙawari kamar Allah, fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Ku yi farin ciki da wannan kasuwanci da kuka kulla tare da Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wa zalika Huwa al-fawz al-azim.
huwa al-fawz al-azim.
Wannan shine rabo mai girma, in ji wa?
Ji Allah.
Ji Allah madaukin sarki. Kenan wannan alƙawarin yana cikin alƙur'ani, ga kuma Allah ƙur'ani ya bayyana, ƙur'ani sarkin gaskiya. Kuma ga ƙur'ani ya yi Ya bayyana.
Ya bayyana.
Malamai suka ce ƙur'ani yana da sunaye guda biyar, amma yana da siffofi masu yawa. Malamai ba su gama tantance yawan siffofin alƙur'ani ba, amma yana da sunaye guda nawa? Guda biyar. Me yasa yake da sunaye da yawa haka? Malamai suka ce kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye yana nuna mai sunan babban mutum ne. Mai sunan menene? Babban mutum. Shi yasa ake so ka tara sunayen da yawa. Shi yasa zaka ji an ce wannan gwamna ne, His Excellency. Wataƙila sunansa Alhaji Adamu, wannan sunan da iyayensa suka sa mashi ko? Haka ne? Da ya gama sakandare sai ya zama graduate. Ya ƙaro kansa suna ko bai ƙaro ba? Eh? Da ya je PhD sai ya zama doctor. An samu ƙari ko ba a samu ƙari ba? Ya zama professor. An samu ƙarin suna. Sai ya tsaya zaɓe a jihar kuma sai ka ji gwamna, sai ka ji an ce doctor, professor, His Excellency. An samu ƙari ko a samu ƙari ba? To daga nan sai sarkin garin su shi kuma sai ya lallabo, sai ya bashi ɗan madhami. Yanzu ya zama Alhaji Adamu, doctor, professor, His Excellency Ibn Madami.
Eh, galla.
Idan ya dace ya haddace Qur'ani kuma sai sake zama mai Alarama. Yanzu an ƙara samu ci gaba, ƙara samu ba.
An samu.
Yanzu ya zama Alhaji Adamu, doctor, professor, His Excellency, ɗan madami, gwani, adarama, sai a ƙara buga mashi ciwon kuma. To shi ne ma'anar kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma.
tadullu ala Na'am.
Ina fata fahimci wannan.
Eh, shi yasa mu ma muna dan tarawa kaɗan kaɗan haka. Eh? To ku saurara ku ci.
Modibbon Lau.
Yawo. Eh, wannan ma kwanan na aka karɓo shi. Kuma muka shiga lau muna ɗan tada ƙura.
Na.
A ce Modibo ya shigo. To ku saurara. Sunayen akwai Alƙur'an.
Na.
Akwai Alkitab.
Na.
Akwai Alfurqan.
Na.
Akwai Azzikir.
Na.
Akwai At-Tanzil.
Na.
Wanda su ne sunayen Qur'ani guda nawa?
Biyar.
Guda biyar. Malamai suka ce sauran sifofi ne.
Na.
Shi yasa a wasu littattafai za ka ga sunayen da yawa an kakara. Wasu gane akwai Alhuda, akwai Annur, akwai Alkaza Alkaza. Malamai suka ce a waɗannan duka ƙarin siffofi ne. Ƙarin mene ne?
Siffofi ne.
Siffofi ne. Amma sunayen guda nawa ne?
Guda biyar.
Guda biyar. Sai dai a sunayen guda biyar, guda biyu suka fi shahara.
Na.
Wasu ne suka fi shahara? Na farko Alƙur'an, daga nan sai Alkitab. Me yasa Alƙur'an da Alkitab suka fi shahara? Saboda Alƙur'an ma'anarsa shine littafin da ake karantawa. Duk duniya ba littafin da ake karantawa kamar Alƙur'ani mai girma. Magabata akwai wanda in Ramadan ya zo duk kwana 3 sai ya sauke Ƙur'ani, kullum sai ya yi zuwa 20. Akwai wanda in Ramadan ya zo duk kwana 2 sai ya sauke Ƙur'ani, sau 15 yake sauke Ƙur'ani a Ramadan, kullum izo 30 zai yi. Akwai wanda in Ramadan ya zo kullum sai ya sauke Ƙur'ani mai girma, sau 30 yake sauke Ƙur'ani. Akwai wanda in Ramadan ya zo sau biyu yake sauke Ƙur'ani.
Buna kenan.
Zai sauke Ƙur'ani da daddare ya kuma sauke Ƙur'ani da rana.
Buna.
Kenan sau da zai sauke Ƙur'ani mai girma? Sau 60. Duk fa karatun da suke wa Ƙur'anin nan bai hana su hadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake sauke Qur'ani sau biyu a rana sunansa buna.
Ɗaya kenan, ba buna kenan a wajen gardawa.
Tsarinmu na gardawa.
A tsarin gardawa da rama ya ce wanda ke sauke Ƙur'ani sau biyu a rana buna kenan. Ai ko buna yana ɗiba, yana ɗiba Ƙur'ani sosai.
Yawwa.
To ku saurara ku ci. Ahmad bin Hanbal. Ahmadu bin Hanbal.
Bin Hanbal.
Malamin Imam Bukhari. Duk wanda malamin hadisi da kuke ji mahaddatan Alƙur'ani mai girma ne. Sai ya gama haddar Qur'ani yanzu 60 sai fara haddar hadisi. Ahmad bin Hanbal ya haddace Qur'ani yana da shekara 7 a duniya. Da ya fara haddar hadisi sai da ya haddace hadisi 800,000. Wasu malamai suka ce sai da ya haddace hadisi miliyan 1. Kuma gangare ne na Qur'ani. Ba ka sanin musulunci, ba ka iya sanin Islam sai ka san Qur'ani. Bayan ka san Qur'ani kuma sai ka san me?
Hadisin.
Sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ita za ta ƙara haska maka ka fahimci Qur'ani. Ba sanin kowa gane karatu.
Alhamdulillah.
Kuma wani abin da zai ba ku sha'awa shine, yanzu da ka tambayi Bible, ka ce Bible ya sunanka, sai ce ban sani ba. Me zai ce?
Bai sani ba.
Bai sani ba. Saboda in ka buɗe Bible from Genesis to Revelation, from cover To cover, daga bakaran Bible zuwa nasin Bible, ba a samu aya ɗaya da Bible ya ce suna na Bible ba.
To cover.
Aya ɗaya babu inda Bible ya ce suna na Bible.
Na'am.
Babu shi. Ita kalmar Bible da Old Testament ɗin da New Testament ɗin gaba ɗaya, the word Bible is absent. Babu. Amma Qur'ani ba, in nace Qur'ani ya sunan ka, sai ce Ar-Rahman.
الرحمن علم القرآن.
Qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا
إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Wa iz sarafna ilayka.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Shahru ramadana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. وأمرت أن أكون من المسلمين.
To kazo.
وأن أتلو القرآن.
Inna hadha al-qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa baina
القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Wa idza dhakarta rabbaka.
وإذا ذكرت ربك في القرآن haka. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Qul la in ijtama'ati.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Wa nunazzilu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wa laqad sarrafna fi hadha al-qur'an.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Wa laqad sarrafna fi hadha al-qur'an lin-nasi min kulli mathal.
هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Alif lam ra je ka hijri.
ألف لام را تلك آيات الكتاب.
Ah, tilka ayatu, tilka ayatu.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
To ɗaki.
طاسين.
Aha.
تلك آيات القرآن وكتاب قاف. والقرآن المجيد.
Sad.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
Taha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Bal.
بل هو قرآن في لوح محفوظ.
التكبير، التكبير، التكبير.
Wannan Qur'ani, Qur'ani, a ina muka samu su? A cikin Alqur'ani muka samu su.
Na'am.
Dan Kala Kato. Mu gyara dan Kala Kato?
Kara ƙyale shi.
A ku saurara mana. Mun tambayi ɗan Kala Kato.
Na'am.
Ɗan Kala Ƙato.
Ƙato.
Ka ce ba dama aiki da hadisi. Ko?
Na'am.
Kai Qur'ani zalla ne, ba ruwanka da annabi. Ba ruwanka da wa?
Annabi.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi zai faɗa maka ya zaka addini ba. Kai tunda ka san littafin Allah, idon ka ya buɗe, ha? Kana ganin annabi bai fi ka gane Qur'ani ba, balle ma ƙarin bayani. Yadda annabi ya gane Qur'ani, kai ma ka gane. Saboda haka kai zaka fassara wa mutanen ka, kar annabi ya sa baki. Nace to idan ka zo zaka yi sallah. In ka zo zaka yi Sallah.
sallah.
Kaka yi ruku'u.
Na'am.
Ya kai me?
Ruku'u.
Ruku'u. Ita ce tambayar da na masa ta tara.
Na'am.
Kaka yi ruku'u. Ruku'u mun gan shi a Qur'ani mai girma.
Na'am.
Wa aqimu salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ya Maryamu qunuti li rabbiki.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Da sauran ayoyi ga sunan da dama. Ruku'u mun gan shi a Qur'ani.
Na'am.
In kai ruku'u ka yi aiki da Qur'ani. To inda zaka samu matsala in ka dago daga ruku'u. In kai me?
Ka dago.
Dago daga ruku'u. Shi wannan a sunna aka samu. Qur'ani shi ya umarni da ai ne ruku'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo mana ƙarin bayani, ce in ayi ruku'u kuma ayi me?
A dago.
A dago, kar daga ruku'u a wuce sujada.
Na'am.
Sai a dago tukunna. Sannan a sake komawa. Yace thumma rka hatta tadma inda raki'a.
Na'am.
In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Dan Kala Kato ce ƙarya yake. Kai ruku'u har sai ka natsu a cikin ruku'u. Sai ce sun marfa, sannan sai ka ɗago daga ruku'u. Wanda shi ake cewa arrafu min ruku.
min
Ɗagowa daga me?
Ruku'i.
Daga ruku'i. To dan Kala Kato ya so kamar man aya da ta faɗi ɗagowa daga ruku'i.
Ta.
Na ce ɗan Kala Kato, tambaya ta 10 nan tare suke. Idan ka ce daga yau ka fasa ɗagowa daga ruku'u, ba matsala, za ka yi ta zarce, a zarce lafiya. Daga ruku'u sai ka zarce ina?
Sujada.
Sujada.
Na'am.
To ita ma sujadar mun ganta a Qur'ani. Eh?
Na'am.
Allah ya ce kalla la tudihu.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Wasjud, kai ne sujada. Mun ganta ko mun ganta ba?
Ganta.
Da ayoyi da yawa da babu lokacin karanto su.
Na'am.
To na ji kai sujada, wannan Qur'ani ne ya ce ayi sujada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai mana ƙarin bayani.
sallallahu
Yace to in kai sujada nan kuma ka ɗago daga sujada.
Na'am.
Kai ne?
Ka dago da
Ka ɗago, in ka ɗago daga sujadar sai ka ɗago daga sujadar. To dan Kala Kato, nuna mana inda Qur'ani ya ce ka ɗago daga sujada. In dai ba motar sunna, annabi bai kai ba ƙarin bayani ba. Ko?
Eh.
Kai ka iya baka da buƙata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ma ƙarin bayani. To nuna mana a Qur'ani din inda Allah ya ce ka ɗago. Kun gane tambayar da ne dan Kala Kato?
Na'am.
Da bari ku ji ansa da dan Kala Kato ya bayar. Ya ce ai wannan akwai a Qur'ani. Shi ya gano. Menene? Ya ce Allah ya ce allazi yaraka hina taqum.
الذي يراك حين تقوم.
Aha.
وتقلبك في الساجدين.
Ya ce Allah ya ce allazi yaraka, Wanda yake ganin ka hina taqumu, yayin da kake tsayuwa. Sai ce to dagowa daga ruku'u kenan. Dagowa daga ruku'u kenan. Wa taqallubaka, da jujjuyawarka,
Yawarka.
Jujjuyawarka fi sajidina, cikin masu sujada, cikin Masu sujada.
masu sujada.
Yace to wannan kuma dagowa daga sujada kenan.
Inna lillahi.
Yayin da masu sujada ke sujada, kai kuma annabi sai ka me? Sai ka jujjuya. To ka dago daga sujada kenan. To su masu sujada fa, su ya zai su dago? Oh, kenan annabi da jujjuyawarka cikin masu sujada, su ma bayan ka jujjuya, su ma sai su jujjuya. Yanzu ko mahaukaci in ba kare da almajiran ka hankali, ka ɗauke su dabbobi. Ko mahaukaci za ka masa wannan hujjar? Ina rantse muku da ubangijin al'arshi, wannan shine hujjar da ɗan Kala Kato ya baya. Dan labarin tambaye ku, allazi yaraka hina taqumu, ita tsayuwa kishiyar mece ce?
Kishiyar zama ce.
Kenan da ɗan Kala Kato cewa ma wannan ita ce hujjar da a sallah mai raka'a huɗu, idan ka gama raka'a biyu kai tahiya ta ƙare, to sai ka miƙe tsaye, ko?
Eh.
Domin daga ina? Daga zaune ne Zuwa miƙewa.
mutum ya miƙe ba.
Amma ruku ai ba kishiyar tsayuwa ba ne, eh?
Kishiyar tsayuwa.
Ba sai shi ruku cewa ke na ɗago daga ruku ko na taso daga ruku, ba cewa na tsaya daga ruku. Ko ku da wannan?
Babu.
Me alaƙar da kai ayar da ka karanta, me alaƙar ta kusa ko ta nesa da tambayar da aka yi maka? Ai hira ta ƙumu ɗin nan, Allah yana ganin ka yayin da kake tsayuwa kana sallah. Abin da zaka ga hujja da shi shine tsayuwa a cikin sallah yayi ne ya halatta in za a yi sallah a yi a tsaye, ba a yi a ba, ba a yi a zaune ba. Idan kana da hujjar da za ka yi cirowa daga cikin aya, shine wannan. Ana raba.
Karamakallah.
In ya ambaci alƙiyam, ba ɗagowa ake nufi ba, tsayuwa ake nufi. Ya za mu gane wannan? Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, wa salatul wusta, da musamman sallah ta tsakiya, wa qumu lillahi, sannan ku tsayu ga Allah, qanitina, kuna masu tawali'u. Hadisi ya fassara mana qanitina nan. Shine qaniti da ai sakitina. Farkon musulunci in ana sallah ana magana. Idan muna sallah a masallaci na gane rama ina da shi 30,000, liman yana fatiha sai kalla da rama ya ce to da ka kana rama ko ana zaman tahiya, ya ce magana 30,000 ɗina, ya ce kai kuma ka cika gaggawa, ka jira kammala sallah mana sai mu tattauna, kuma duka mu ci gaba sallah mu ta yi.
Na'am.
Daga lokaci ana tsammanin ya ce daga lokacin da aka saukar da wannan hukumu lillahi Qaniti, dan kun tsayu gaban Allah madaukin sarki, ku zama sakiti da ba ku magana, ku shiru.
Qanit.
Daga ranar ne aka hana mu yin magana a cikin sallah. So me alaƙar wannan ayar da ɗagowa daga ruku? Me alaƙar su? Allazi yaraka hina taqumu. To na ji tsayuwa ne, tsayuwar miƙewa ne, miƙewar daga ruku ko daga sujada ko daga zaman tahiya ko daga zaman raka'a ɗaya ta farko. Hina taqumu, wannan da taqumu take aiki a ciki. Idan mutum ya yi ruku, in ya dago daga ruku, cewa ake rafa'a min ruku.
Na'am.
Ba qama min ruku'i ba.
Wannan sai mahaukaci mai daƙilalle ƙwaƙwalwa irin ta zai rafa ne. Shi yasa idan an ce arruku, sai a ce me? Warrafu minhu, da ɗagowa daga me? Shi yasa Annabi da ya zo, shi ba shugaban Larabawa gaba da bai fi kowane Balarabe a duniya sanin Larabci, da ya ce sun marka hatta ta dina ta dina rakiyan, bai ce sun maƙum, sai ce mai sun marfa hatta ta dina qa'iman hatta ya'uda kullu faqarin ila mawdihi. Dan Kala Kato, bakin arne da kace Annabi bai sai koya ma sallah ba, kai ka gane da za ka yi ta a Qur'ani ba, Annabi kai ya sa ma baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallah dan ya koya sahabbai sallah, sai da ya hau har kan mimbari yayi sallah practically, sahabbai suka ga yadda ya sallah, sabai ce musu: "Sallu kama ra'aytu muni usalli." Amma ka ga kace Annabi bai iya ba, kai ya sa ma baki. Kai ka gane Qur'ani, baka da buƙatar bayanan Annabi. Kai kan Qur'ani ka riga ka gane. Wai a samu wani mai daƙilallen ƙwaƙwalwa wanda yana ta, to ai kaga ko da dai yayi kuskure, a littafin Allah da ya ci. Wa ya kawo littafin Allah? Ana rama.
Akramakallah.
Qur'ani ya ce laysu sawa'a.
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Ya ce ba dukkan su iri ɗaya ba ne. Min ahlil kitabi, hatta a cikin ahlil kitabi akwai masu yin sallah. Yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a lokacin da dare. Ummatun qa'imatun, akwai wata al'umma da suke tsayuwa, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a lokacin dare, wa hum yasjuduna, sannan suna yi wa Allah sujada. Kenan tsayuwa shine tsayuwa da ka miƙe yayin da kake karanta mai Kake Alqur'ani, kana karanta Alqur'ani mai girma.
Alqur'ani. Na'am.
Daga nan ne zaka tafi har zuwa ina? Har zuwa sujada. Amma ɗagowa daga sujada da ɗagowa daga ruku'u, a ba za a ce yayin da kake tsaye kake tsayuwa ba. Ba haka karatun yake ba. Dan Kala Kato, har zuwa bai ka bashi sai ka kawo mana aya. Sannan taqallubaka fi sajidina, jujjuyawar ka cikin
masu sujjada.
Ranar wurin da zira rama jujjuyawa ake yi, taqallubaka, eh, haka ake yi.
Na.
Allah ya kiyaye. Da wannan fasarar taka ta taqallubaka, in kai wasa sai ka shiga cikin yawma tuqallabu wujuhahum.
يوم تقلب وجوههم في النار.
Yawma tuqallabu wujuhuhum.
يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Waɗanda aka ce za a jujjuya fuskokinsu a cikin wuta, sujada za a riƙa sa suna yi suna dagowa. Shine wata kalluba kafin sajidina. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Allah ya ce kafirai da suke jujjuyawa a cikin garuruwa, yau suna London, gobe suna Bulgaria, jibi suna America, citta suna wannan jujjuyawa da suke a garuruwa daga wannan gari zuwa wancan gari, la yaghurrannaka, kada ya ruɗe ka. O kafiran su ma dagowa suke da sujada da aka ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru. Su ma kafiran sallah suke har suna dagowa daga sujada. Aka ce dagowa su daga sujada kada ya ruɗe ka, dan Kala Kato. Dala tambaye ku tsakaninku da Allah. Dan Kala Kato ya aka tambayar da muka masa. Ya kawo hujjar dagowa daga ruku'u a Qur'ani? Ya kawo hujjar dagowa daga sujada ko hauka kawai yake? Hauka kawai.
Sai ya sake aika wa Umma.
To da Allah, tambayar sa ta tara da tambayar sa ta 10. Da Allah ya yi fasin?
Bai zauna ba.
Maki da ya samu? Katon banza, ka zauna ka ta samu zero. Me ya samu? Mai kai da kunnuwa ko mara kai da kunnuwa? Wani yake har da minus. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A ciccire mun mu'allaqat.